Shugabanni, ya ku jagorori da kuke wakilta, kuke shugabantan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musulminsu da wa'inda ba su ba, ku sani cewa al'umma suna cikin tsananin yunwa, al'umma suna cikin tsoro. An kashe adadi mai yawa na mutane daga cikin bayan Allah, wa'inda Allah kaɗai ya san iyakar adadin. Babu wata ƙididdiga, al-ihsa'iyat, statistics da ke akwai da za su iya nuna haƙiƙanin mutanen da suka rasa rayukansu saboda halin da ake ciki na rashin tsoro. Wasu an kore su daga gidajensu, wasu an ƙwace dukiyoyinsu, wasu sun fara rashin lafiya ko sun fada a cikin cuta da rashin lafiya saboda abin da ya same su na bala'i da tsoro da firgici, ko abin da aka yi masu na cutarwa da ke haddi. An yi garkuwa da su, an harbi wani a cikinsu, an sare mawana hannu, an yi kaza, an yi kaza, waƙis ala zalika ma turid. Abubuwa da yawa da suke faruwa kowa ya san su. Ya ku yan uwa musulmi, da yawa wasu sun rasa gidajensu, ba su ma san inda za su je ba. Wasu suna da gonaki, ba za su iya zuwa gonakin ba. Ku sani ya ku shugabanni, ko kuma a ƙara tuna muku domin kun sani. Ya ku shugabanni, ya ku jagorori, ku sani cewa bayan wannan hali da al'umma suke ciki, to kuma yanzu wani bala'in ya sake tunkaro al'umma gadan-gadan. Wane bala'i ne wannan? Shine yunwa. Musiba ta yunwa, ana ji a jika, ana karɓar saƙo. Ta iya yiwuwa saboda kai kana cikin shugabanni shi yasa baka san halin da al'umma suke ciki ba. Ta iya yiwuwa saboda kai jagora ne, hatta motar ka da kake hawa gwamnati ke zuba mata mai, don haka ɗanka ba zai taɓa sanin meye yunwa ba ko meye ƙunci. Ta iya yiwuwa kai multimiloniya ne, ba shugaba ba ne a cikin gwamnati, ba sarki ba ne, amma kana da duk abin da kake buƙata, don haka ‘ya'yanka ba za su taɓa sanin meye yunwa ba. Ta iya yiwuwa kai ɗan gaban goshi ne na wani mai kuɗi, don haka kana nan Abuja ko kana Kano ko kana Katsina ko kana Sokoto ko kana kaza cikin manyan birane, da haka baka san halin da al'umma suke ciki ba. To amma don Allah ka ɗan bincika labarin mutanen da ke rayuwa a karkara, ka ɗan bincika labarin mutanen da ke rayuwa a ƙauyuka, ka ji wani hali suke ciki. Babu shakka za ka tausaya musu. Da yawa akwai wa'inda sau ɗaya suke samun cin abinci. Da yawa akwai wa'inda wallahi yunwa ta kashe su a wannan lokacin da muke magana. Da yawa akwai wa'inda sun rame, sun koɗe, sun koma wani kanjalo saboda tsananin yunwa da ake ciki. Idan kana son ka samu wannan, da Allah taka ka je wasu ƙauyuka da suke a zagayen Abuja ma, ba wai sai ka je jihohi ba, ka ɗan shiga cikin lungu da saƙo ka ga halin da al'umma suke ciki. Da haka ya ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu sani, mu ji, mu saurara kuma mu kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi dangin nau'ukan mutane uku akan wannan hali da al'umma suke ciki. Kashi na farko su ne jagorori da shugabanni, wa'inda suka ce ku zaɓe mu za mu yi maku aiki, ku zaɓe mu za mu kawo muku sauƙi, za mu kawo muku alkhairi, za mu kawo muku ci gaba, za mu yi moving the country forward, za mu ciyar da ƙasa gaba ta yadda kowa sai ya ji cewa lalle ana mulki kuma ya ɗanɗana roman demokuraɗiyya. To wa'innan su ne kashi na farko, arraƙamul awwal, number one, wanda su ne in the four and foremost, wanda Allah ta'ala zai fara tambaya a kan halin da al'umma suke ciki, domin kuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa a cikin hadithin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito cewa ala, ya ku al'umma ku saurara, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kula da wani haƙƙi ne, dukkaninku makiyaya ne, kuma wa'inda Allah zai tambaya ne akan abin da ya ba su na kiwo. Sai Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce, fal amiru, shugaba jagora, sai aka fara da shi, shine ar-raqamul awwal, alladhi 'ala an-nasi ra'in, wanda yake jibintar lamurra, yake wakiltar al'umma, to ya sani cewa shi din wato makiyayi ne wa mas'ulun an ra'iyyati, kuma Allah zai tambaye shi akan kiwon al'umma, kiwon mutane, kula da wakiltar mutane da yake yi. Da haka ya ku shugabanni, ku san abin da wanda kuke wakilta suke ciki. Wasu fa suna kwana da yunwa, wasu fa suna kamuwa da cuta saboda yunwa. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma al'umma, ku yi wasu abubuwa wa'inda a matsayinku na jagorori kuna da wannan ƙwarewar, abubuwan da za a iya yi al'umma su samu sauƙi. Abubuwan da aka yi ba su wadatar ba, domin wani abin da ake ganin an yi bai kai ga kashi 60 cikin 100 ko ka ce 70 ba ma na wanda suke cikin halin kunci. Gudunmuwa da tallafin da ake cewa an bayar bai kai zuwa ga kashi 60 ba cikin 100 na wanda suke cikin bai suke cikin kunci. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani Umaru ibn Abdul Aziz, wanda wasu malamai suke ce mashi khamisu al-khulafa, yana cewa law atharat baghlatun fil iraqi la sa'alani Allah ta'ala anha lima lam tamhad laha at-tariqa ya Umaru. Da a ce jaki ko jaka ta mace ko wata dabba za ta yi tuntube a Iraki, to ina cikin tsoro da razani, dan na san Allah zai iya tambaya ta ya ce, ya kai Umar, me yasa baka shimfiɗa mata hanya ba? Me yasa ba a yi ma wannan jakin dollob ba domin ya taka cikin natsuwa da kwanciyar hankali a lokacin da kake shugabanci? To kaga idan jaki ana ƙoƙarin kiyaye haƙƙinsa dan kar ya tuntube, ba fa ya kwana da yunwa ba, kar ya yi me, kar ya tuntube, Allah ta'ala ya tambayi shugaban wannan lokacin. To ina ga kai da kake shugaban ƙasa, ina ga kai da kake gwamna, ina ga kai da aka ba minista, ina ga kai da kake kwamishina a jihar ka ko ciyama a local government, ina ga kai wanda kake a matsayin kansila, ina ga kai da kake sarki na al'umma. Dole ne akwai haƙƙi akan ka kai iya ƙoƙarin da za ka yi al'umma su samu sauƙi. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a cikin hadithi al-Qudusi, Allah zai ce da ɗan adam a ranar tashin alkiyama, wannan kwaman ɗan adam kenan wanda ba shugaba ba, Allah zai ce, ya bana Adam, ya kai wane, ya kai Alhaji wane, istat'amtuka falam tud'imni, na nemi ka ciyar da ni, ina jin yunwa sai ka ki ciyar da ni. Qala ya rabb, sai wannan mutum ya ce, Alhaji wane kenan, ya Ubangiji, wa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin? To ta ya zan iya ciyar da kai? Ai kai baka cin abinci, kai ne ubangijin talikai. Qala, sai Ubangiji ya ce, amma alimta annahu istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu? Ashe ka manta wane ya zo ya nemi gudunmuwa kuma kana da halin taimaka mashi, ka ki ciyar da shi, ka ki bashi abin da zai masa maganin yunwa. Amma alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi? Baka san cewa da ka ciyar da shi ka taimaka masa ba da ka samu wannan sakamako a wajena? Wannan fa common dan adam wanda ba shugaba ba, Allah ta'ala zai faɗa masa wannan a ranar tashin alkiyama. Hadithin yana na a cikin Sahihul Imami Muslim, hadithi mai namba 6721. Ya ku yan uwa musulmi, kashi na biyu cikin wa'anda Allah zai tambaya akan halin da al'umma suke ciki su ne mawadata, masu hannu da shuni, wa'inda Allah ta'ala ya hore masu dukiya. Ubangiji ta'ala ya baka dukiya ne ba taka bace kai kadai, ya damƙa haƙƙin wasu da yawa a hannunka daga cikin iyaye da ‘yan uwan iyaye da ƙanne da yayye da ‘yan uwa da maƙwabta da wanda suke kusa da kai. Don haka ka sani Allah ta'ala zai tambaye ka idan baka ba su gudunmuwar da ya kamata ka ba su ba. Akwai wa'inda wallahi da za a ƙara musu shekara 200 ba za su canja abin da suka mallaka ba. Akwai wanda da za a ƙara musu shekara 500 da su da iyalinsu a musu extension ba za su canja abin da suka mallaka ba. Amma kuma ga wasu al'umma suna mutuwa saboda yunwa. Ya kai wannan mutum da Allah ya yassare maka, ina insaniya? Where is humanity? Insaniya, ɗan adamtaka.
Da Allah ta'ala ya halicci kowane ɗan adam da wannan abun a cikin zuciya. Dabba ma tana tausayin ‘yar uwarta dabba, ballantana kai kuma ɗan adam mai hankali mai tunani. Ubangiji ta'ala yana faɗa daga cikin abin da ke halakar da mutane ya sa a musu tambaya ta kaskanci a cikin wuta shine za a tambayi wasu daga cikin waɗanda suka shiga wuta, ‘yan aljanna suna tattaunawa a tsakaninsu. Allah ta'ala ya ce anil mujrimin, wato ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku a cikin wutar saƙara? Qalu lam naku minal musallin, su ce ai mu ba mu kasance cikin masu kiyaye sallah ba, muna yin ta ne amma sai sun ga dama, suna yin ta ne a matsayin ‘yar faki ba yawa sai lada. Sallar malam moyi, addinin malam moyi, in sallah ta samu yayi, in bata yi ba dama bai sa aka ba. Sannan walam naku nut'imul miskin, zunubi na biyu ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ai suna cikin masu zagin masu fadar gaskiya daga cikin shugabanni ko cikin malamai ko cikin kaza da kaza da kaza da kaza. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Da haka Allah ta'ala zai musu tambayoyi na kaskanci, Allah ka tsare mu. Ya ku al'umma, kashi na uku a gurguje saboda lokaci, wanda Allah zai tambaye su akan halin da al'umma suke ciki, su ne wa'inda ciyar da wasu ya dogara a kansu, ciyar da wani ya hau kansu. Kenan a nan sai ka samu doguwar takarda, kai dogon list, ka fara daga miji, ka fara daga mahaifi idan ‘ya'yansa suna cikin yunwa, ka fara da miji idan matarsa ta kwana da yunwa, ka fara da ɗa idan mahaifinsa ya kwana da yunwa, ka fara da wane idan ɗan uwansa wanda ya zama wajibi ya taimaka ma ya kwana da yunwa. Sai ka saka su a cikin list. Me yasa za ka zuba su gaba ɗaya? Saboda su ma suna can cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, domin ya ce war rajulu ra'in ala ahli baitihi wa mas'ulun anhum. Miji ko mutum abin tambaya ne, mai kiwo ne akan iyalinsa, kuma za a tambaye shi akan wanda yake kiwo. Wani zai ce to ai akar makalla ta ya mutum zai bar iyalinsa da yunwa? Kwarai kuwa, bari in dan baka misali. Kashi 80 na mu da muka zo a nan Abuja, mu yan ciyani ne ko? Kashi 80 ai ba a nan muke ba, zuwa muka yi ko? To cikin kashi 80, kashi 50 matansu suna gida. Kashi 50 na wanda suke zaune a Abuja, matansu suna ina? Suna gida, iyayensu suna gida, ‘yan uwansu suna gida. To ba uzuri ba ne ka je gaban mai shayi ka ce a buge kwai 5, a sa indomi 2, a sa kifi, a sa karas, a sa kaza, a sa kaza, ka share su. Sannan kuma idan matarka ta kira ka ta ce ana cikin yunwa, ka ce ba komai, na tura maki da 1,500. Kuma wallahi da yawa mutane haka suke yi, da yawa, illa man rahima rabbuka. Da yawa nan zai ci daɗi iya daɗi, ya kulu wa sharabu hani'an, ya matta'e, amma matarsa tana can in ka ganta shekarar ta 30 ko 35, amma wallahi za ka ci shekarar ta 60. Na mahaifinsa yana cikin tsanani. Na haka ya ku yan uwa musulmi, mu yi abin da za mu iya na sauke nauyin iyaye da iyali. Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi, Ubangiji ta'ala ka ba mu mafita. Ibadallah, inna Allah Tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusihi wa thallatha bi jinnihi wa insihi fa qala min qa'ilin subhanahu inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك وانعم واكرم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبتين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.